Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna ƙorafe-ƙorafe daga al'umma. Shirin ƙorafe-ƙorafe daga al'umma shiri ne wanda muke shiga loko da saƙo domin fuskantar matsalolin da ke faruwa a cikin al'umma da ma abubuwan da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Ni dai sunana Rahama Kamis Yamadawa, kuma ni zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci tare da 'yar uwa abokiyar aiki.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, sunana Salma Yarima.
To masu kallon mu, kafin shirin ya ɗora, zan iya cewa a dakace mu.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ja kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24,
garkuwar al'umma.
Rahi kenan.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Wato Malama Salma, idan mun yi duba da yadda muka shiga lunguna da saƙuna muka dinga jin matsalolin al'umma da ra'ayoyin al'umma, abin da ya gaba ɗaya za a iya cewa babu daɗi. Mun yi duba ne dangane da matsalolin da ake samu, ko kuma in ce wannan matsalar da ake facing al'umma muke facing ɗinta ta canzan kuɗi. Abin da zan iya cewa ya yi tsamari kamar yau sati guda kenan. Mutane gaba ɗaya an razana, an zabura, kowa yana banki ana ta kai kuɗi. To amma fa ba a nan gizo yake saƙa ba, Malama Salma. Inda gizo yake saƙa kuwa, kin ga idan aka je bankuna kai kuɗi, mutane a yadda muka tattauna da su suna cikin wani hali, kuɗaɗensu baya karɓuwa. To sai suke tunanin gashi an ce ga lokacin da aka kusa rufe karɓar kuɗi, kuma gashi sun zo sun kawo kuɗi kuma an ƙi karɓar kuɗi. To sai suke ganin yaya za su yi da waɗannan kuɗaɗen da suka tara. Waɗansu kuma cire kuɗi za su yi, suna son za su yi amfani da shi mai muhimmanci. Wallahi wasu sai su ce ai a bankin ma suka kwana.
Kwana a banki.
Waɗansu haka suke cewa, saki sun ce su a banki suka kwana amma kuɗi babu shi, babu ma labarin shi. Wannan wani ma idan ya kwana ca zai shine na 300.
Kenan bankin a cike yake da mutane.
Banki a cike yake, kuma wani layin yana tafiya, ba wai tafiya ne baya yi ba, a'a, kawai al'umma ce da suka yi yawa. Wa'yansu ma idan suka je suka ciri kuɗin, zaki ga ba yadda suke so suke samu ba, kwata-kwata al'umma ba yadda suke so haka suke samu ba.
Kuma ma'aikatan banki suna iya ƙoƙarin su.
Eh to, kusan za a iya cewa ma'aikatan banki suna ƙoƙari iya ƙoƙari, amma kuma mutane a yadda suke furtawa, ko kuma in ce a yadda yanayin furucin mutane yake da ma yadda muka je muka gani, tunda mun yi tattaki, zan iya cewa ma'yansu ma'aikatan bankin kaɗan ne suke yin ƙoƙarin. Ba don komai ba kuwa, za ki ga a lokacin muna zuwa motar mu tana sauka, muna zuwa wata mota ita ma ta sauka, tana sauka aka zo aka wuce da kuɗi suka shiga cikin bankin.
Kenan akwai kuɗin ma.
A'a, akwai kuɗi, masu zuwa canzar kuɗi suna zuwa, amma mutane yadda suke nunawa masu canzar kuɗin daban suke, su kuma wa'annan gaba ɗaya kamar irin an shanya su ne a cikin rana.
To in dai haka ne, a tunanina kawai ƙananun mutane namu na gargajiya su ne suke shan wannan wahala.
Su musamman na karkara.
Amma manya-manya.
Musamman na karkara. Yanzu kin ga wai har wai agent ake samu wai waɗanda suke zuwa wai daga wannan suke shiga cikin karkara wai su je su karɓo musu kuɗaɗe.
Karkara su karɓo kuɗaɗen jama'a su zo su sa musu a banki.
Idan suka karɓo wai duk 1,000 ₦100.
O dama haka ake yi, ana karɓan kuma wani abu daga gurin mutane?
Eh, duk dubu ɗaya naira ɗari duk 1,000 ₦100 haka suke yi. To kin ga ina talaka zai sa kansa? An je ba a san ma takamaimai kuɗin na menene ba, me za ka yi da kuɗinka, me za ka yi da kuɗinka ba a sani ba. Kawai dai an ce idan ka bayar za a yi maka, za a baka naira kaza, za a baka naira kaza. Kuma ba a yi tunani wannan mutumin kuɗin nashi shin ma nashi ne? Wani kuɗin fa na marayu ne.
Ko kuma ba nashi ba ne, haka ne kam.
Wallahi ina gaya miki abin nan ni ban ji daɗin shi ba, yadda wai muna sauka wai wa'yansu suka zo suka shige fa aka buɗe musu wannan ƙofa ƙofar bankin suka shiga suka je wai za su je su canza kuɗi.
Gate suka
Mutanen suka ce ai su gaskiya abin da yake ƙona musu rai ba ma ɗaya ba ba biyu ba, suka ce sun sha wucewa wai sai suna zaune wai sai a zo a wuce wai ku ga mutum ya je ya canza kuɗi ya fito ya tafi. Kin ga shi bai ma sha wannan wahalar ba. Wani wa'yansu ma cewa suke su kwana suka yi a bankin amma su ba su samu kuɗin ba. To yanzu muna duba akan wannan, ina talaka yake so ya sa ransa?
Kin ga kenan bayan wannan ƙalubalen da ake fuskanta abin zai taɓa kasuwancin su.
Malama Salma. Sosai, mun shiga ai kasuwannin, kin gani mun shiga kasuwanni, mun yi duba sosai da sosai kan matsalar kasuwanni.
Saboda sun bar wurin sana'ar su.
Wa'yansu har yanzu suna karɓar kuɗaɗen nan, wa'yansu kuma ba sa karɓa. Musamman kin ga masu abinci duk sun rufe, sun ce su sun ma haƙura yanzu da yin dafa abincin. Sun haƙura da dafa abinci. Wani ya ce ya tafi hutun sati 2 sai kuɗi sun zo, wani ya ce ya tafi hutun sati 3. To kuɗin ma har yanzu ba su zo hannun al'umma ba, ba su da yawa. Don zan iya ce miki a kaso 100 wallahi kashi 5 ne kuɗin nan ya zo hannun al'umma. Kin ga casa'in da biyar babu.
Manyan dai su ne suke zuwa su karɓi kuɗaɗen su.
Manya na zuwa su anshi kuɗi, amma kuma fa mu talakawa da sauran al'umma ba kuɗi bai zo hannu ba. To ya za ka yi? Ka hau abin hawa, mai abin hawa ya ce shi ba zai karɓi wannan kuɗi ba.
Kai kuma ba ka da a wurin.
Ka ba shi kuɗi ya ce shi ba zai anshi wannan kuɗi ba. Kai ma ka bayar kai ka ƙi ansa. Haka fa za ki ga ana ta muƙabala a titi, ana wannan shi wannan ya ce ba zai ansa ba, wannan ya ce ba zai ansa ba. To wai kuɗin da ake cewa kuɗi kuɗi kuɗi, kowa yake neman kuɗi, wai kuma yanzu kuɗin ya zama shara. To Malama Salma, ya kike ganin hakan zai yi?
To ni dai a tunanina sai dai a yi kira ga gwamnati da ta taimaka ta ƙara lokaci a kai, saboda wannan lokacin da suka faɗa ya yi kaɗan.
Zai yi. A gaskiya da son samu ne kamata ya a ce gwamnati ta shiga cikin wannan lamari, tunda ita ce uwa ita ce uba. Kuma gaskiya a hangen da kowa da kowa da al'umma da ma mu kanmu masu sauraro na san su ma hangen su kenan. Kamata ya a ce an yi duba ko da a ce nan da ƙarshen wani watan ne ma. Wallahi ko nan da ƙarshen wani watan ne da zai kama watan 2 ko ba za a iya wannan canza kuɗaɗen nan ba.
Saboda sababbin kuɗaɗen ai ba su da yawa, tsofaffin sun fi yawa, kaɗan suka yi.
Za a yi asara da yawa, musamman hakan yana zama fa barazana saboda matasa za ki ji akwai kalmomi da suke faɗa waɗanda za ki ji kwata-kwata bai dace ma mumini ya ringa furta waɗannan kalmomin ba.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka haɗa da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Eh, ni gaskiya ma'aikaci ne ni. Na zo dan samu kuɗi ne wanda zan yi cefane. Kin ga na zo nan wannan banki tun misalin ƙarfe 6. Sanda na zo ƙarfe 6 na sa sunana, ni ne na 85.
To yanzu kuɗi ka zo canza ko kuma kuɗi ka zo karɓa?
A ni kuɗi na zo karɓa, ba kuɗi na zo in canja ba.
To ka samu kuɗin ko kuma baka
A hakikanin gaskiya ban samu ba.
A POS ɗin unguwarku ko kuma irin masu karɓar kuɗi haka, baka samu inda za ka amshi kuɗin ba dole?
Babu ma POS, ba su da shi.
Duk babu kuɗi?
Babu a POS.
Yanzu a halin yanzu kana so ka ce duk inda ka je kana neman kuɗi babu inda za
A hakikanin gaskiya ni dai na kewaya, ni dai ni kaina na sani da kuma ina ganin sauran al'umma ma za su iya faɗa, ban gani ba.
To yanzu layi ake wajen karɓar kuɗin?
A layi ake, suna ma ake rubuta a takarda.
Iya cire kuɗi a ATM ke ba iya wannan ba?
Kuɗi za ka cira ATM, akwai wanda anan suka yi sallah asuba. Muna so ita hukuma, policy din da ta kawo, mun yadda yes, policy ne mai kyau tunda ƙasashe ana ci gaba, amma ita hukumar da ta dace a wadata bankunan da kuɗaɗe isassu. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Akwai wanda ya sallah asuba a nan, kowa yana da abin da zai yi. Suna da dama idan kuɗinka ne ka zo dan kai kaɗai ka cira, tun da damar ka je kana da wannan damar. Amma sai ki ga ma'aikaci ya zo da ATM guda ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kaga akwai matsala. Ya za a yi layi ya tafi? Ka cira ka kuma dawo saboda kana ganin damar ka ce. Ya kamata su ji tsoron Allah.
Mu mun zo nan gurin tun misalin ƙarfe 6. Ni na zo nan gurin, ni ƙarfe 6 na zo. Da na zo ƙarfe 6 na tarar wa'yansu ƙarfe 3 suka zo, wa'yansu ƙarfe 4 suka zo. Saboda haka na tarar da mutane ya kai mutum 180 yanzu haka.
Layuka kuma layukan suna tafiya ko kuma a'a ba tafiya suke yi ba, kawai dai kuna tsaye ne ba a samun kuɗin?
Eh to, ni dai ina nan 180, kuma ƙarfe 4 na zo. Yanzu an kai na 50 kenan. To sai ki lissafa da wanda suka zo ƙarfe 8, su kuma sun kai na 500 da wani abu.
To yanzu kana ganin za ku iya samu ko kuma lokaci zai iya kaiwa ku samu wannan kuɗin da kuke jira?
Eh, ni dai zan iya samu, amma gaskiya duk wanda ya haura 300 bai zama lallai ya samu ba, saboda ni da nake da na 100, 118 har yanzu ban samu ba, sai yanzu aka yi 50. Kin ga nan da la'asar zan iya za a sallame ni. To su kuma da suke 200 da wani abu, ke gaskiya ba samu za su yi ba.
To me za ka iya cewa dangane da yanayin da ake hali a yanzu?
Ni abin da zan iya cewa shine mu ba matan mu da muke cikin ƙwaryar birni ba. Mu kin ga muna birni, akwai branch na bankuna daban-daban wanda suke tare da mu. To amma ne idan kika dan shiga cikin karkara, su kuma sai kiga duk garin banki guda ɗaya ne. Su kuma ya za su? Wasu kuma ba su da account ɗin da za su sa kuɗi a ciki. Wasu cefane suke so su zo su yi, saboda babu kuɗin da za su je su yo cefanen. To ya za a yi da su?
Sunana Abdulrahman. Ni dan Najeriya ne kuma dan garin Kano ne. Sannan na yi zama a ƙasar waje, ba a Najeriya kaɗai nake zaune ba. Na zauna a kudancin ƙasar nan da nan arewacin Najeriya. Ba haka ake yi ba gaskiya. 'Yan siyasan mu ba tsarin su ɗaya da mu 'yan siyasar kudu ba. In ana kamfe za a ga mutane da makamai a nan Kano da sauran jihohin arewa. Me yasa a Lagos ba a yi? Su ba 'yan siyasa ba ne? Ba mutane suke nema ba?
Malam, magana muke yi akan canjin kuɗi. Ya kake gani? Misali, tun safe ka zo nan ko kuma yanzu?
Tun safe na zo nan, kuma yanzu ina kan layi na 173, kuma yanzu a 60 da wani abu ake.
Shin kana gani zaka samu zuwa?
Ina sa rai insha Allah, saboda jiya na wuni a nan. Korafi na akan wannan canjin kuɗi da ake yi, ko ya ƙara lokaci, duk da ya ce no going back, ba zai ja baya ba. To shikenan, mu ma muna nan ba za mu ja da baya ba, tunda kowa da ƙuri'arsa. Ba kai kaɗai ne ɗan ƙasa ba, haka shi ma gwamnan babban bankin Najeriya ba shi kaɗai ne ɗan ƙasa ba. Ya kamata abin da 'yan ƙasa suke so ya yi masu, ba ra'ayinsa ba.
Sunana Abdurrashid Salisu Muktar Fage, Dogon Layi.
To ga ka a cikin banki, kun zo kuna ta layi, ana masu cire kuɗi na cira, masu kawo kuɗi banki na kawo.
To ai mu namu ma mai sauƙi ne akan wasu ƙauyukan. Ni da na zo tun a nan na kwana, ƙarfe 2 na taho, fa aka yi wa wani ƙwace waya a nan baya. Amma idan ka je ƙauyuka, ƙauyukan nan, billahi da na shiga ƙauyuka sana'a ta gyaran keken ɗinki, wallahi waɗanda suka sha wahala, wani idan ya je ma mai hanya, manajojin haka suke da shi, wallahi 1,000, 10,000, sai ka ba da 1,500 sannan za a saka a ciki.
Kana dai so ka ce akwai wannan mutane suna cikin wani hali dangane da wannan canji.
To ai ke kanki da kike mun wannan tambaya kina cikin wani hali.
Ko ba gaskiya? A ni abin da zan iya cewa a kai, magana ta domin Allah, shugabannin nan su gyara, don har ga Allah ni a nan nake, idan na fahimci cewa ni ban samu adalci ba, wasu ba su samu ba, ni ba na wani sani.
Yanzu ne ce shawarar ka ta ƙarshe, ko kuma menene burinka da fatan ka a ƙarshen magana?
Ni buri na kawai Allah ka sa mu cika da imani.
Sunana Nura Ma'aza. Gaskiya wannan lamari bai yi daɗi ba. Mutum da haƙƙinsa ya zo banki cire kuɗi tun safe, ba maula yake ba, ba roƙa yake ba, rana na dukansa, al'umma na zaginsa, yana neman haƙƙinsa a bashi, an ƙi a bashi.
Wato a taƙaice ana cikin wani hali a wannan.
Na biyu, Ana cikin wani hali. Sannan magana ta biyu, dan Allah dan Annabi a bari in gama magana ta kafin amun tambaya, domin yana ɗaya daga cikin abin da yake confusing ɗin mutum, bai gama magana ba a tambaye shi. Shikenan. Na uku, dan Allah dan Annabi ina neman alfarma, duk wanda ya san cewar abin da aka yi masa adalci ne zai iya yin magana ya yi. In na je na cike tela, ya kamata a ban kuɗi na in tafi. Ba zai yi in je in cike tela a ce in ba kuɗi ba, sannan in zo in bi layi cire kuɗi, rana tana duka na, sannan ina bin layi, wani ya ƙi ya ƙi sha dan ya samu kuɗi, ba taimaka masa za a yi ba. Shine dama roƙon da nake yi a gare ku dan uwana. Ana cewa ana kai kuɗi wasu ƙauyuka, wallahi wannan gaskiya ne. Ka ba da 20,000 a baka 15,000, kuɗin ƙasar ka, haƙƙin ka ne ba naka ba. Wai ka je Wafa za ka canji kuɗi, wannan adalci ne?
Sunana Musbawa Aliyu Muhammad. Wallahi a fusace nake. Dalilin da yasa nake a fusace ba komai ba ne. Dalilin, idan mun zo banki za mu ciri kuɗi, mafi akasarin kuɗin za ka zo bankin ba za ka same su ba. In ka zo za ka bi layi. Yanzu na zo nan ina bin layi, ni ne na 559.
To ai ba abin damuwa ba ne tunda an ce 24 hour ake yi.
24 hours, wallahi ba 24 hours yake yi ba. Dare yana yi wajen ƙarfe 10 kuɗin ya ƙare. In ka zo ma ba za ka samu kuɗin a ciki ba.
Cewa yanzu duk layin da ka bi ba lallai ka samu kuɗin.
Wallahi tallahi duk wanda yake wannan matsayin ba lalle ya ma san ba zai samu wannan kuɗin ba. To wannan shine. Sannan ya kamata shi shugaban mu Buhari ya sani, wallahi Allah talakawa yi wa, ya daina tunanin masu kuɗi. Wallahi suna gida ake kawo kuɗinsu a canja musu, kuma suna gida ake ɗiban wannan ɗin da ake sa mana a POS a kai musu. Wallahi ba mu ake ba ba.
Wani jan hankali za ka yi ga al'umma?
Wallahi duk abin da za a faɗa ya sani, saboda yana da wanda suke ba shi shawara. Duk abin da za mu faɗa masa ya riga ya sani. Saboda haka ya sani Allah zai tsaye da shi a ranar tsayawa. Wallahi wallahi in dai ba a gyara wannan tsarin ba, ba za mu yafe ba. Saboda haka muna mai bashi shawara ya tsaya ya duba al'amarin nan. Ba ruwan gwamnan banki. Duk abin da gwamnan banki ya, Buhari ne ya bashi dama, saboda bai isa ya aikata wani abu ba tare da ya bashi dama ya ce ya je ya aikata ba.
Sunana Sadiq Daura Ahmad. Dole rai na ya fusata. Tun asuba nake wannan wajen, amma na samu na shiga, amma ba za a bar ni na cinye limit ɗina ba na minti 3, uzurin da za a yi min minti 5.
Amma kuma na ga kamar sababbin kuɗin ne.
Sababbi na fita, amma ban cire yadda nake so ba. Tun asuba zan zo in cire ₦50,000 ne.
Amma kuma an ce ai ana ba da a wadace yadda mutum yake.
Ba wani wadata, ba a bayarwa, wallahi ba a bayarwa. In za a bayar a wadace, a shigar da mu cikin banki a ce mu cira mana, in dai za a bayar a wadace, amma sai dai ka zo.
An ce maje buƙatar maje haji sallah, na ga kuma ga kuɗaɗen a hannunka.
A ni wannan ba su ishe ni ba. Tun asuba zan zo akan wayannan yan kuɗaɗen ne tun asuba. Me zai kawo na tun asuba akan wannan kuɗin? To na cira sau biyu, an ce ba zan ƙara cira ba. Me ake so a min kenan? Kuma su wayanda suka zuba kuɗin, ma'aikatan bankin su suke kwashe kuɗin su.
Kenan kenan an kawo kuɗin a wadace, su ne ba su saki ba su ban.
Yanzu aka Su ne ba su saki ba. Sannan kuma za su zo su zuba kuɗin, su zo su kwashe abin su. Kafin kowa ya fara iba sai sun zo sun cika. Za ki gani wannan da ATM 5, wannan da ATM 3, amma ba mu da hujjar da za mu yi musu magana, saboda su ma'aikata Su suke kwashe kuɗin su.
Ke kwashe kuɗin.
Sai sun gama kwashewa sannan za a yi mana magana mu cira. Talaka abin sa kawai ya addu'a ne. In ba addu'a ba, Allah ne kawai zai iya yaye mai wannan kuncin da yake.
Ƙorafi za ka wa gwamnati akan wannan lamari da yake faruwa?
Korafin da zan yi wa gwamnati, ta duba mu mu talakawa, ta ga halin da muke ciki. In suna yin wannan abu don kudurin kansu ne su karye wasu, to wallahi akan mu mu talakawa yake karewa. Su suna gida ake canjawa a kai musu. Wallahi tun daga shi nan ma'aikatan banki in sun canja, wallahi su suke ba su siya. Mu kuma in mun cira, wallahi na uzurin.
Ana kai a wani wajen kenan kake nufi?
Wani wajen ake kaiwa. Ai za ki gan su ATM 5.
Ba dan al'umma aka yi ba, dan masu kuɗi kenan aka yi.
Ai an ce dan masu kuɗi saboda a karya barayi, amma menene, mu talakawa akan ba abin yake karewa, tunda mu ma muna buƙata, ko ba haka ba? Su za a zo a cira, in suka zo za su cira, ma'aikatan banki su suke siyarwa.
Kana so ka ga gwamnati ne a ƙara adadin kuɗi, ko kuma a'a kana so ka Gaya musu abin da ke faruwa ne.
Ai duka biyun, a ƙara adadin kuɗi yadda za su wadaci talaka, su wadace su kansu masu kuɗin. Kuɗin a yi mana adalci shine kawai abin da zan faɗa. Kawai a yi mana adalci, a duba wannan halin da muke ciki.
Wato mun zo mun bi layi a nan, akalla kusan sunaye ma ake ɗauka. Malama Amira, ni ne dai na 83 da 8. A can baya da na ji an ce mutum 300 ne. To yaushe za ka bi layi 300, Amira? Nan mun zo muna bin layin, sai aka ce kuɗi ya ƙare. Yanzu nan dai muna jiran gawan shanu ne, ko zai faɗo ko ba zai faɗo ba mu sani ba, ko za a kawo kuɗin ko ba za a kawo ba.
Kawai zama kuke ba ku da
Eh, zama muke, tsammanin wara baka ne muke yi, za a kawo ko ba za a kawo ba.
Yanzu dai kana so ka ce dai an yi layi, kowa jira yake?
Eh, kowa jira yake. Ni dai ina jin tun ƙarfe 10 na zo gurin nan.
To kana ganin kamar kuma kuɗin zai ƙaraso?
Eh, to muna tunanin tun da mun tambayi su ma'aikatan bankin, sun ce kuɗi yana nan, za a kawo shi.
Wato akwai tabbacin cewa?
Eh, akwai tabbaci. Ai shi isa ma muka tsaya, da ba za a kawo za a iya tafiya.
Aka yi jiran kuɗin ake.
Duk jiran kuɗin muke gaskiya.
To wace shawara kake so ka bayar ga gwamnati wadda kake ganin kamar hangen dala?
Eh, to gaskiya abin da nake shawarar da zan ba shi shugaban ƙasar ma gaba ɗayansa, na farko dai ya duba yanayin talakawa. Alkawarin da ya ɗauka, gaskiyar magana bai cika ba. Na farko dai magana man fetur, fetur babu, tsaro babu, kuma ga talauci ya ishi mutane. Wannan dai lafiya ma babu, ilimi babu, kuma kusan wannan corona da biyu ake na kanwa corona ce wannan. A corona an tsara mutane, yanzu kuma an rabu da mutanen sun fito waje, babu kuɗin ma da za su ci abinci. Corona ana dan barin mutane su fito su yi kasuwa, da abin da suka wawura su ci. To yanzu ka fito din ma kuɗin kana da shi ya zama takardar banza. So abin da nake kira da shi dai, gaskiyar magana, ya gyara halayensa fi sabilillahi. Dan dai yanzu dai in suna so su sake kafa gwamnati fa, gaskiya ba fa magana kafa gwamnati a yanzu, gwamnatin su ta wargaje fa. Sai dai kawai mu 'yan Najeriya mai addu'a Allah zaba mana mafi alkhairi.
Suna na Haruna Muhammadu Sani Kago. Ni mutumin Kago ne, kuma saboda shekara 20 ina nan Sharaɗa ina sana'ar rake. Ba ni da wata sana'a da ta wuce ta rake. A ita nake ci, a ita nake sha har ne aure ne yaya. A yanzu magana da ake, auren 'yata ya rage shaura kwana 40. Billahi lazi la ilaha illa huwa, a yanzu abin da zai sai katifa ba ni da shi.
To menene dalilin da yasa da ba za ka, menene matsalar da yasa baka samu kuɗin da za ka samu?
Alhamdulillah, a kullum ta Allah, lokacin da nake wannan rake kafin wannan matsalar ta faru, ka gane, kafin wannan matsalar ta faru, a kullum ta Allah zan aje kamar naira 1,500 a matsayina na talaka. Zan aje kamar naira ɗaya da dubu biyar, 1,500 zan ci zan sha. A haka ina nan zan yi aike gida a sai mun hatsin da zan ci. To ni mutumin ƙauye da zan yi in ci in sha in tafiya ta, ina ruwana da ai babban akawun ɗina ciki na.
Kana ganin baka da wani kamar shaƙiƙi wanda yake da akawun da zaka iya bashi ajiya kuɗi ya zuba maka?
Malama, abin da nake so ki fahimta, ƙasar nan yanzu ta wuce duk tunaninki. Ke dai albashi ake biyan ki, ni ko diba hannuna, in na gama wannan sana'a in ta ƙare zan yi tafiya ta yadda zani. Ruwana ne in yi dako, ruwana ne in zauna. To zan zauna in zama temporary da ake cewa dan zaman banza, ko koya ake nufi in yi.
Eh, sunana Yusuf Sani Labara. Eh, gaskiya abin da yake faruwa, matsalar wannan ba ƙaramin matsala ba ce, sakamakon shi wannan sabon bai zo ba, shi kuma wannan gashi shi ma ba samuwa yake ba. Kuma tsakaninmu da kwastomomi su kansu abin da ya gaci sai subhanallahi, kuma su kansu ba sa ba da sababbin kuɗin, bare kuma ma a ce wai ga tsofaffin kuɗin. Kuma kowa yana magana cewar shi sai an bashi sabon kuɗi, kuma sabon ma ba samuwa yake ba. Mu dai yanzu muna ba gwamnatin tarayya shawara wannan.
Yanzu kai ka daina karɓar sa tsofaffin kuɗi kenan, ko kuma a'a har yanzu kana karɓa?
A ni tun da ban ga sabo ba, dole in karɓi tsoho, dole in karɓi tsoho. Kuma ni da shi nake amfani yanzu ma, shi na bayar kuma shi aka bani. Saboda haka mutum ko kaya na siya yanzu dole in bayar tsohon kuɗi.
Nan da yaushe kake ganin kai zaka iya daina karɓar kuɗin, ko kuma a'a kai ba za ka daina ba, za ka ci gaba da ansa kuɗi har lokacin da aka rufe?
Eh, to abu ne na yanda muka tsinci kanmu a rayuwa, sai yanda abu ya hali yayi. In an daina karɓa kuma za mu daina karɓa, in kuma an ci gaba da karɓa za mu ci gaba da karɓa.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, Labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ni bawo kashin guzuma kashe mai kuɗi.
Ni da galin majina hauna azami na hau mutum na zauna daidai. Idris King.
Hai, ni ne John Cena, ko mutuwa ta san ƙarfi.
Yes, ni ne dogo mai ƙarfi, mai duka a ce Asdan ne.
Yaro baya shago, in ka biya ta ni wallahi ni shago.
Wasana ba ta wuce minti 1. Ku biyo mu a wasanmu mai zuwa ku kalli yadda zan rugurgushe raps.
Ina mai tabbatar maka tun daga farkon wasa zuwa ƙarshen wasa babu wanda zan ɗaga wa ƙafa.
Zan karere, zan mai da shi ruwa shanye shi.
Sai ni dogo mai hular kwano, kowaye a haɗa ni da shi a ga yadda zan yi fata-fata da shi.
Hai, na ga Sina ya zo da wasu yaransa ƙanana wanda gaba ɗaya ba su isi ka. Ni kaɗai gayya ne, in taushe ka, in dake ka, in baza ku.
Ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ji kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24,
garkuwar al'umma.
Gaskiya a yanzu muna cikin wani hali da 'yan uwa da abokan arziki da iyaye da kakanni da kowa da kowa. Akwai wata da take ce ta kira muke irin muna chatin da ita, take cewa, "Anti Rahama, kin ji wai wani tsoho shi ma yanzu ya ki yadda a canza masa kuɗi, ga kuɗaɗe nan ya tara su, amma shi ya bai yadda an canza rabi, amma rabin ya ce shi bai ma yadda da waɗannan kuɗaɗen da aka kawo masa ba, shi bai yadda ba." To wallahi kowa yana cikin damuwa, kowa akwai damuwa a ran shi. Na ji maganganu kala-kala da na fita, kuma mun ji ra'ayoyin al'umma da cikin waɗansu tashin hankalin da suke ciki. Kamata ya a ce gwamnati ta yi duba, ta duba rayuwar al'umma da talakawanta da halin da ake ciki, saboda mutane kowa neman halak ɗinsa yake, amma ina to ka nemi halak kuma ka samu. Kuma yanzu a wannan ɗazu fa nake gaya miki da muka je bankin nan, rufo mu fa aka yi. Mu kanmu muna shiga wani wai manajan bankin, muna interview da wani, wai sai aka ce a rufo mu. Na ce a rufo mu kamar yaya? Wai akan me za mu zo mu ce za mu yi magana da mutane? Daga ƙarshe dai bayan an rufo muna ta magana, ana waye ana waye, mutane su ma suka tattaso, akan me za a ce za a rufe su, me suka yi kaza kaza, wai akan me muka zo muke ɗaukar ra'ayoyin al'umma? Na ce a'a, na ce to ai mu dama saboda ra'ayin al'umma muka, abin da ya kawo mu kenan mu ɗauki ra'ayin al'umma. Daga ƙarshe sai manajan yake cewa wai to ya kamata mu fito, ki ji fa, wai ya kamata wai a kirawo mu mu zo da kanshi. Har muka fito titi ya biyo mu, muna mota fa ya biyo mu, ga mutane sun biyo mu, amma cewa yake yi wai a kirawo mu, yana so zai zo ya zauna ya magana da mu a cikin banki, za mu yi magana da shi. Wallahi akwai wani a cikin ma'aikatansu sai da ya kira ya ce haba, ya ce ku rabu da shi, ya ce ku yi haƙuri, so yake yi ya kirawo ku, ko kila wani abin yake ganin zai iya baku wanda zai sa ku goge faifan bidiyon da kuka yi ko wani abin. Muka ce mu aikin da muke yi muna yi ne don al'umma. To gaskiya ni dai kiran da zan yi ga gwamnati shine a yi haƙuri a taimakawa al'umma, don wannan abin kamar talakawa zan iya cewa abin ya shafa, ba masu kuɗi ba. Masu kuɗi su sun san yadda suke yi su je su samu canjin su, amma talaka yana cikin wani hali. Idan har aka ce iya kwanakin adadin da aka yanke za a bar wannan abin, muna cikin matsala, saboda za a yi asara da yawa, sannan matasa tarbiyyarsu za ta ƙara lalacewa.
To masu kallo da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu da muka tattauna a kai. Muna kira ga gwamnati da ta duba halin da jama'a suke ciki, ta kawo ɗauki, inda da hali ma muna so a ƙara lokaci yadda mutane za su samu damar canja kuɗin yadda ya kamata. Saboda wasu suna fuskantar ƙalubale da yawa, za su bar gurin sana'ar su su zo su zauna a banki, sun bar gurin sana'ar babu kowa, nan kuma sun zo ba su samu biyan buƙata ba.
Muna kira ga gwamnati don Allah da ta duba halin da mutane suke ciki da al'umma, ta kawo ɗauki a ciki.
Eagle 24, garkuwar al'umma.